Kana tsoro aka gayyace ka kaki zuwa, ka je karɓi court order, kuma court order ma za ta ƙare. Na rantse da girman Allah sai ka je da ɗan uwa da ne je ka kasa zuwa. Dan me kai baka bari an kama ka ba? Za ka je ka tsare mutum da iyalansa da iyayensa da yan uwansa da abokan arzikinsa, dan asalin jihar Kano. Na rantse da Allah ina cikin bursin ka zo ka jona mun, sai na yi adawa da gwamnatin Kwankwasiya, domin na yi mu'amala da su, na san me a ba suke cewa a je a faɗa, na san yanzu kuma me ake musu. Ba sa iya jurewa. Ba irin lafazin da ba a gaya Ganduje, ba irin lafazin da ba a gaya Barau Jibrin Maliya, ba irin lafazin da ba a gaya Gawuna, ba irin lafazin da ba a gaya yan jam'iyyar APC. Kai ta kai ta kama Bola Tinubu ba shugaban kasa ba a bar shi ba, amma a ce protocol. Kuma ina roƙon EFCC, in dai zargin da kuke na gaskiya ne, wannan protocol din a gaggauta gurfanar da shi a gaban kuliya, domin so yake ma ta ɓangaren tsoratarwa, ta ɓangaren barazana a hana yin wannan maganganu. Mu mun faɗa, EFCC da ICPC tana zargin protocol da biliyan 6 da yan kai, tana zargin kwamishinan raya karkara da biliyan 1 da yan kai. Ai ba mu muka faɗa ba, ba kamu ba. Dan Allah, idan rayuwar mu a hannunku take, yau ku ce kan mu kwana a jihar Kano. Yan jarida wallahi na jihar Kano, ku shirya. Wannan tsarin da aka ɗauko, idan aka yi muku barazana muka rasa inda za mu je, kaga zan zo a jona mun wayata na faɗa abin da nake so. Wallahi irin mu sun fi dubu. In kullum gwamnatin nan za ta kama su, wallahi mun fi mu dubu. Adawar da Kwankwasiya ta yi a jihar Kano a kashi 100, na rantse da Allah yanzu ba a yi mata ɗaya ba, kuma za mu yi mata dubu. Na rantse da Allah aka fara yaƙin neman zaɓe. A kira ga manya a kowace siyasa suke da su ji tsoron Allah. Na ɗaya, an cutar da ɗan uwa Rano, an cutar da magoya bayansa, an cutar da al'umma. Kuma 'yan jaridu da masu harkar social media da masu harka duk kowace iri ta social media, to sai ku ji ku gani, ku ji ku ƙi ji, domin layin da aka ɗauko ba a yi mara adalci ba, kuma layi ne na hana dimokuraɗiyya, na haɗa faɗa 'yancin albarkacin baki. Ina so in gaya Abdullahi Samtin Rogo protocol, bayan ɗan uwa na irinmu sun fi dubu da za mu ci gaba da maganar. EFCC tana zargin ka, ICPC tana zargin ka, ba abu ne na ɓoye ba. Sannan ina kira ga jami'an tsaro, na ɗaya kuma ku ji tsoron Allah. Kuma kujerar da kuke kai kujerar aski ce, wani yayi ya tafi, wani yayi ya tafi, haka za ku tafi. Kamar inda gwamna, wani yayi gwamna ya tafi, wani yayi gwamna ya tafi, wani yayi protocol ya tafi, wani yayi ya tafi, kuma haka wata ran za ku tafi. Ba wani hujja da dalili mutum dan yayi gagara ba don namiji tsayayyen ɗan kasuwa yayi karin magana ina shirye-shiryensa, za a zo a kama shi a kulle shi. Wannan ba adalci ba ne. Ina kira ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ku ma'abota harkar labarai, ku nutsu, domin harkar nan a jihar Kano an lalata mana harkar masarauta, an lalata mana kasuwanci, an lalata ba abin da yau rigiman malamai, an lalata mana malamai, abubuwa iri-iri suna faruwa, wanda idan ban manta ba a gwamnatin baya, muna cikin gwamnatin Kwankwasiya a lokacin, ba irin kalma da kalamun da ba mu gaya Abdullahi Umar Ganduje ba, ba irin lafazin da ba a kulle mu a ɗaki an sa mun gaya Abdullahi Umar Ganduje ba. Amma yau abin takeici, abin bakin ciki, abin ban haushi, dimokuraɗiyyar ma, faɗar yancin albarkacin bakin ma yana nema ya gagara a jihar Kano. Akwai waɗanda za su hau social media su zagi sarakuna, su zagi malamai, su zagi 'yan kasuwa, su zagi bayan Allah, su zagi kowa, suna abin da suka ga dama saboda suna da gwamnati. Amma wannan bawan Allah ɗan jarida bai ji ba bai gani ba, daga yayi gagara ba to namiji ɗayan ɗan kasuwa a zo a kama shi a je a kulle shi. Ina roƙon al'ummar jihar Kano, ɗan uwa na ɗaukaka ta zo ma, na rantse da girman Allah nasara ce ta same ka a wannan ƙadamin da kake kai. Kuma ina gaya protocol, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, inda ka kai ɗan uwa Rano kai ma sai ka je wajen, domin EFCC da ka je karɓo court order har yanzu bata ce ba ta tuhumar ka ba. Har a bisa zargi ana cewa an maida wani abu daga cikin kuɗin. Ai muna faɗa bisa zargi protocol biliyan 6 da yan kai.
Kai wa ce ma an maida wani abu?
A ina da hujja. Ai kowa ji an ce an maida wani abu daga cikin abin da ake zargi. Sannan a wannan gwamnatin fa, a wannan gwamnatin Kwankwasiya aka samu kwamishinan raya karkara, kwamishina guda shi ma ana tuhumarsa da biliyan 1 da yan kai a wannan gwamnatin fa. A wannan gwamnatin ake tuhumar kwamishina kafin a canja shi daga wajen aiki an cire kuɗaɗe ba adadi da ƙananan hukumomi. A wannan gwamnatin fa ake zargin kwamishina na transport wanda aka cire shi ya je belin dila dila Wanda suke so ƙwayoyi ike lalata mana yara a jihar Kano da ƙasa Najeriya gabaki ɗaya, ya je belinsa. Yau magana da ake, kwamishinan nan tun da ya ce ya ritaya ba a kama shi ba, ba a kai shi gaban kuliya ba, ba a yi masa komai ba. A wannan gwamnatin fa gwamna ya fito, akwai masu riƙe da mukamai, Abubakar Sharaɗa da sauran ire-irensu, aka ce an kama su yi laifi, aka tuɓe su, aka kore su. Har yau ba a kama su ba, ba a kai su kotu ba. To muna so mu gaya gwamnati da duk wanda yake ganin ya samu dama da kamu da barazana da duka da tsoratarwa, Allah ba zai hana mu faɗa albarkacin bakinmu ba. Abin da muke roƙon ku ɗaya, ku kafafen yaɗa labarai, ku yadda in mun zo mun yi kusa. Na rantse da Allah, ko a Bursin muke, ko a Kurmawa, ko a Goron Dutse, ko a hanyar Tagwarzon nan wacce Allah ji ƙar yayi, ko wani garin za a kai mu, na rantse da Allah ina cikin bursin ka zo ka jona mun, sai na yi adawa da gwamnatin Kwankwasiya, domin na yi mu'amala da su, na san me a baya suke cewa a jiya faɗa, na san yanzu kuma me ake musu. Ba sa iya jurewa. Ba irin lafazin da ba a gaya Ganduje, ba irin lafazin da ba a gaya Barau Jibrin Maliya, ba irin lafazin da ba a gaya Gawuna, ba irin lafazin da ba a gaya 'yan jam'iyyar APC. Kai ta kai ta kama Bola Tinubu ma shugaban kasa ba a bar shi ba, amma a ce protocol. Kuma ina roƙon EFCC, in dai zargin da kuke na gaskiya ne, da ICPC, in dai zargin da kuke na gaskiya ne, wannan protocol din a gaggauta gurfanar da shi a gaban kuliya, domin so yake ma ta ɓangaren tsoratarwa, ta ɓangaren barazana a hana yin wannan maganganun. Mu mun faɗa, EFCC da ICPC tana zargin protocol da biliyan 6 da yan kai, tana zargin kwamishinan raya karkara da biliyan 1 da yan kai. Ai ba mu muka faɗa ba, ba kamu ba. Dan Allah, idan rayuwar mu a hannunku take, yau ku ce kan mu kwana a jihar Kano, ko ku ce yau kan mu rayu a jihar Kano, ko ku ce da mu da iyayenmu da kakanninmu ba jihar Kano, saboda Allah ba ku dama kujera aski ce.
Wai saboda mutum ya nemi haƙƙinsa sai ku ce yana yunƙurin hana faɗin albarkacin baki.
Yanzu neman haƙƙin ne shi EFCC da ICPC aka ce ana zargin sa ya garza ya yi tafi karɓo court order.
To ai ya karɓo court order.
To idan ya karɓo court order, shikenan dan an zo ana gagar bado namiji tsayayyen ɗan kasuwa, ba kama suna ba meye, shikenan. Kuma a tsarin jarida, ko da wani ne ya baka sirri, ba a faɗa a cewa ne. Wannan ba daidai ba ne. Yan jarida wallahi na jihar Kano, ku shirya. Wannan tsarin da aka ɗauko, idan aka yi muku barazana muka rasa inda za mu je, kaga zan zo a jona mun wayata na faɗa abin da nake so. Wallahi irin mu sun fi dubu. In kullum gwamnatin nan za ta kama su, wallahi mun fi mu dubu. Wallahi ina cikin bursin, wallahi aka rediyo zan yi adawa da gwamnatin nan. Kuma lokaci ne, kuma wani ya tafi, wani ya tafi, za ku tafi. Dan uwa na, ina taya ka murna, ka samu ɗaukaka, kuma Allah zai fitar da kai alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi.
A ɗaura mutum kuma a ce ya ɗaukaka?
Ɗaukaka ce. Ai akwai ɗaukaka ta barazana, akwai ɗaukaka ta ana faɗa albarkacin baki, akwai ɗaukaka ta tsoratarwa, akwai ɗaukaka ta muna da mulki, muna da gwamnati, mun isa, akwai ɗaukaka ta mu muka iya, mu za mu ba da isa imana. Adawar da Kwankwasiya ta yi a jihar Kano, a kashi 100, na rantse da Allah yanzu ba a yi mata ɗaya ba, kuma za mu yi mata dubu. Na rantse da Allah aka fara yaƙin neman zaɓe, na rantse da Allah adawa yanzu muka fara. Kuma protocol, na faɗa ni Yakubu ɗan Gawan Jingau, na kuma faɗa ana zargin ka da biliyan 6 da yan kai. Na faɗa, na kuma faɗa, kwamishinan da yake cikin gwamnatin nan ya je belin ɗan ƙwaya, ana zargi ya je belin ɗan ƙwaya. Yau tun da ya ce ya ritaya ba a kai shi kotu ba. A bisa zargi wannan gwamnatin ake zargin abubuwa iri-iri. Don haka tsoratarwa da barazana da hana faɗa albarkacin baki ba za mu daina jihar Kano ba. Muna da yawa a gwamnatin nan fa ake samu masu riƙe da mukamai, za su zo a jona musu waya su zagi wanda suke so, su ce ɗan iska, su ce banza, su zagi sanata, su zagi wanda suke so, su zagi rep, su aibata mutane, su ci musu mutunci. Shikenan su ba ɗau doka a kansu ba, su zagi malamai, su zagi sarakuna. Sai kawai bawan Allah yana shirye-shiryensa ana magana wai NBC ai ba ta da haƙi da social media. Ni dai iya ni ma za social media ko yau na rubutu na ɗora a shafi na, ina Allah wadare da abin da aka wa ɗan uwa Rano. Na ɗora na ina Allah wadarai da abin da protocol ɗin gwamna ya je kai ƙara aka kama ɗan uwa Rano. Kai kana tsoro aka gayyace ka kaki zuwa ka je karɓi court order, kuma court order ma za ta ƙare. Na rantse da girman Allah sai ka je yanda ɗan uwa ne je, sai kuma an faɗi yanda aka yi da wannan kuɗaɗen. Ai ba mu muka yi zargi ba, kuma yanzu EFCC ma bace ta cewa ta yi zargi. Kai da ka kasa zuwa, dan me kai baka bari an kama ka ba? Za ka je ka tsare mutum da iyalansa da iyayensa da yan uwansa da abokan arzikinsa, ɗan asalin jihar Kano wanda a baya a siyasance ba irin wanda bai ba gudunmawa a jihar Kano ba. Ɗan uwa Rano, ina taya ka murna.
Allah ya sa mu a danshin kan dai kamu ne na wannan gwamnatin na gwamnati mun jura laifuffuka kuka yi za mu faɗa. Kuma kamar inda ake wa Aminu Gurgu mai fulo, kamar inda ake wa Sale Kala Kawo, kamar inda ake wa ire-iren su su Garba Kore Dawakin Kudu, duk yau ba wanda ba zuwa izage su ci musu mutunci. Su ba su iya kai ƙara ba sai ku. Abinda na ɗauka, na rantse da Allah, duk wani mai riƙe da mukami ko ɗan jam'iyya ya zo ya zage mu, in ya zagi Barau za mu zagi Kwankwaso, za mu zagi gwamna. In ya zagi Ganduje za mu zagi Kwankwaso, za mu zagi gwamna. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce mana kule a tsarin nan sai mun ce mace.
Amma ɗan ga wani akan wannan matsala ta ɗan uwa, ai tun da 'yan sanda ba a ji sun fitar da abin da suke charges ba, mu jira mana mu ji zuwa nan da ran Litinin ko?
A'a, yanzu sun fitar wasu fitar ba, ai ya kamata a bisa al'ada a matsayinsa na ɗan adam a ce an ba da shi ma beli. In dai protocol ɗin da EFCC take zargi, ICPC take zargi, ya gudu je karɓo court order, kuma har ga court order ma daga jihar Kano, to ba wani hujja da za a je a tsare ɗan uwa Rano. Ko ni ko kai, kowa zai iya zuwa ya karɓi belinsa. Ai da sai a bari ranar Litinin din sai a kai shi kotu, duk da sun yi shirye-shirye. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, ranar Litinin, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi, dan uwa Rano zai fito kuma zai ci gaba da shan roman demokuraɗiyya da faɗan albarkacin baki a shashi na 39. Barazana da tsoratarwa, ina kiran ku, ku masu harkar labarai, ita gwamnati ta fi son ka yabe ta kullum, mu ko ba 'yan yabo bane. Kuma wannan barazana da aka yi dan uwa Rano, ku ji ku ƙi ji, ku gani ku ƙi gani, tana kanku. Amma kuka jure, wallahi na gaya ma, dan uwa Rano sai ya samu ɗaukaka. Ziyara za a dinga kamar irin shahinan nan, za a dinga kama ziyara. Kuma ya cika gwarzo a wannan gwamnatin, sun je sun tsare shi ba bai ji ba bai gani ba, domin zargi ne. Kuma na faɗa, protocol biliyan 6 da yankai. Don Allah, ba kamu ba, ba tsoratarwa ba, ba barazana ba, ba tunƙawo kana da gwamnati ba. Don girman Allah, yau a ce mana ɗin mu koma ga Allah. Don girman Allah, in kuka kama muku ce a ɗore mu rai da rai. Don girman Allah, duk abin da kuke takama ku yi mana, Allah yana nan a madakata. Allah ba sabon aiki, ba kan ku faro ba, ba kan ku karo ba. Kuma Allah baya sabon aiki, kuma Allah yana madakata. Dan uwa Rano, ina taya ka murna, ina taya uwa murna. Allah ya sa ku ci gaba da kwatanta dimokuraɗiyya.